Yulqir ruh, shi ke saukar da ar-ruh. To me ar-ruh din? Shi kuma ar-ruh a Alkur'ani ya zo da ma'anoni guda biyar ala tahqiq, duk da cewa daga cikin malamai na al-ashbahu wan nazair akwai waɗanda suka ce ar-ruh ma'anoni takwas yake da shi, amma waɗanda suka yi tahqiq sun tabbatar wato ar-ruh ma'anoninsa guda biyar ne a cikin Alkur'ani mai girma. Ar-ruh ya zo da ma'anar rai, ran da ke jikinka, ran da ke jikina, ran da ke jikin duk wani rayayye. Ya zo da ma'anar ar-ruh na ruhi da ka sani. Ubangiji subhanahu wataala ce: wa yas'alunaka anir ruh, qulir ruhu min amri rabbi wama utitum min al-ilmi illa qalila. Wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun min. Ar-ruh a nan ana nufin rai, rai da ka sani, wanda Allah subhanahu wataala ya yawaita ambatan wannan a cikin Alkur'ani mai girma, kamar yadda ya ce: fa'iza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Duka ar-ruh a cikin waɗannan ayoyin rai dai da ka sani, wanda dukkan wani mai rai da shi yake rayuwa. Sannan ar-ruh ya zo da ma'anar Jibril alaihi salatu wassalam, mala'ika Jibril, wanda wannan ma kuma ya zo a cikin ayoyi da yawa. An kira shi da ar-ruh: tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha. Sannan nazala bihi ar-ruhul amin, an kira shi da ruhul amin. Qul nazzalahu ruhul qudus min rabbika bil haqq liyusabbita allazina amanu wa hudan wa bushra lil muslimin. Duk ana nufin wa? Mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam. Shine ar-ruh, shine kuma ar-ruhul amin, shine kuma ruhul qudus. Sa'an nan kuma ar-ruh ma'anarsa ta uku, ko ma'anar ar-ruh ta uku, ya zo da ma'anar ƙarfi, power. Ya zo da ma'anar power. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum ulaika kataba fi qulubihimul imana wa ayyadahum bimaza? Wa ayyadahum bi ruhin min, ay bi quwwatin min. Ya ba su wata irin power daga wajensa. Wa ayyada, in ba wannan power ba, sanadin saukar wannan ayar fa, sahabi ne yayi mubaraza da mahaifinsa a filin yaƙi, kuma ya aika mahaifin nasa lahira. To in banda Allah ya karfafe shi bi ruhin min, ta ya zai wannan? Ta yanda babu komai a gabansu sai musulunci. Duk wanda ya kauce wa tsarin musulunci ba ruwansu da shi. Sai kuma ma'anar ruh na huɗu, ita ce rayuwa ta musamman, irin wanda muminai ko mukarrabun za su yi a gidan aljanna. Allah ya samu daga ciki. Wa amma in kana minal mukarrabin faruhun, haka ya zo a wata riwaya, ko farauhun wa raihan, ko faruhun wa raihanun wa jannatu na'im. Sai kuma ma'anarsa ta biyar shine alwahayu, wahayi. To limaza summiya alwahayu ruhan? Li'annahu bihi tahayal qulubu kama tahayal abdanu bil arwah. Me yasa aka kira wahayi da rai? Domin da wahayi ne zukata suke rayuwa kamar yadda gangar jiki ke rayuwa da rai. Gangar jiki in ba rai, yanzu kai ana cire rai, ka zama mai sunan ka gawa. To haka zuciya, da an zara hasken wahayi a cikinta, ta mutu. To shi yasa aka kira wahayi da me? Da rai. Shine Ubangiji Ta'ala ya ce yulqir ruh, shi ke saukar da wahayi ala man yasha'u min ibadi. Yulqir ruha min amrihi, shi yake saukar da wahayi da umarninsa da ikonsa da ganin damarsa.
Ala man yasha'u min ibadihi, akan wanda ya so cikin bayinsa. Wa kazalika auhayna ilaika ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu walal iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Yunazzilu al mala'ikata birruhi min amrihi ala man yasha'u min ibadihi an anziru annahu la ilaha illa ana fattakun. Duka a cikin nan ar-ruh ana nufin me? Ana nufin alwahayu, ana nufin wahayi. Shine Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce yulkin ruha min amrihi, yana saukar da wahayi da izininsa da zartarwarsa, yana saukar da shi kansa min amrihi. Ina ma'anan min amrihi? Ba na so in yawaita mana tafri'at ne ko in yawaita mana ambatan al-ashbah wan nazair. In ba haka ba, shi kansa al'amru a cikin Alkur'ani ya zo da ma'anoni 18. Amma wannan faɗaɗawar sai ranar da kuma muka juyo. Yanzu muna yi muna matsewa mu takaita saboda muna so mu sauka, a ce muna da sauka gyararriya a ajiye. In muka juyo to sai mu ta wannan maɗan, kun gane? Sai mu ta jan kafa. Dama wannan an juyo kawai babu ranar sauka, sai abin da hali yayi kawai. Amma yanzu muna son mu sauka, to Allah ya ja kwanan mu, ya tsawaita rayuwar mu, mu sauka. Yulkin ruha min amrihi, yana saukar da wahayi min amrihi, da umarninsa, da zartarwarsa, da izininsa, da ikonsa, da hukuncinsa, alaman ya sha'u min ibadi, akan wanda ya so cikin bayinsa. Liyunzira yawmat talak, yana saukar da wahayin nan ne kan waɗanda ya zaɓa cikin bayinsa, ana nufin annabawa, domin Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Waɗanda ya zaɓan cikin bayinsa yake saukar musu da wahayi, ana nufin al'anbiya war rusul, ana nufin annabawa da sauran manzanni.